Abba Foki ne yake muku magana. A yau na zo muku da wani privacy feature mai matuƙar amfani a wayar ku ta Samsung. Wannan abun yana da matuƙar amfani, kuma in kana da wayar Samsung ka daure ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Farko, idan ka tashi a cikin wayarka ta Samsung, zaka shiga settings, zaka shiga gurin da aka sa device and device care. Sannan daga can ƙasa zaka ga inda aka sa maintenance mode. Menene maintenance mode ɗin nan? Shine amfanin sa, zaka idan ka shiga ka kunna shi, zai baka dama wayarka ta ɓoye ma duka bayanan da suke cikinta. Misali, idan ka danna maintenance mode kai restart ɗin wayarka, so hakan zai sa wayar ta mutu ta kuma kunna kanta. To idan ta kunna kanta, duk wani hoto da yake wayarka da duk wani bidiyo da komai da komai naka duk za su ɓuya. So hakan zai baka dama ka bada wayarka ga gurin mai gyaran ta. Misali, in za a gyara ma ko kana tunanin dai za ka bai wani wayarka ta daɗe a gurinsa, to hakan zai sa zai iya amfani da ita ya saka hoto, ya gwada komai a wayar, ya yi amfani da ita kamar kusan sabuwar waya. Amma hakan yana nufin wayarka da duka bayananka suna cikin wayar. Idan kuma kana so ka fita daga maintenance mode ɗin nan, zaka shiga control center, zaka danna maintenance mode, sai ka danna exit, sai ka danna fingerprint ɗinka. Misali, bayan mutum ya dama da wayar kenan, zaka iya wannan abun. Kana yin haka za ta kashe wayar, wayar za ta kashe kanta, za ta sake restart. Tana yin restart, za ka sa password, shikenan wayarka ta dawo kamar yadda take. Duka hotunanka da bidiyonka da komai naka za ka ga sun dawo ba tare da ka rasa komai a cikin wayarka ba. So wannan shine maintenance mode a wayar Samsung. Yana da kyau ku yi amfani da shi a lokacin buƙata. Kar ku manta da subscribe da follow ɗina.